Ni na karɓe su a hannunsu, ba da tallafi, sai muka je da su, sai na ansa. Musu za a sa kuɗi a cikin account ɗinsu. Na ga alert zan dawo musu ita, shine ban dawo ba.
Abubuwan ban mamaki ba su ƙarewa a wannan duniya, wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye da takaici. Kamar yadda wani ɗan matashi wanda ya shahara da damfaran wasu marayu, inda yake shigan burtu, a cewar shi ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wasu ƙungiya na taimakon marayu, wanda yake ziyartar gidaje daban-daban, a ƙarshe ya gudu da wayoyin 'yan matan da suke gidan ko kuma wasu. Daga ƙarshe dai dubunsa ya cika, inda wasu daga cikin waɗanda aka damfara suka gan shi tuni yana hannun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano. Mun garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da wannan ɗan matashi.
Muhammad Usman.
Eh?
Muhammad Usman.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Sharifai.
Sharifai. Ka ga wayannan? Ka gane su?
Ah.
Kallon su mana?
Na gane su.
Ta. Ba mu labari, wayannan wayoyin a hannun wa aka same su?
A hannuna.
Guda nawa ne?
Guda bakwai ne.
To, ba mu labari ya aka yi ka samu waɗannan wayoyin?
Eh, ni na karɓe su a hannunsu.
Ba mu labari, eh, ta yaya?
Na ce musu za a ba da tallafi, sai muka je da su, sai na ansa.
Akan yaya?
Na ce musu za a sa kuɗi a cikin account ɗinsu.
Eh.
Na ga alert zan dawo musu ita, shine ban dawo ba.
Ok, in ka ga Allah za ka dawo da wayoyin.
Ban dawo ba.
Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwa?
A'a.
To yanzu amma tun da ka ce tallafi za ka bayar, da gaske ne tallafin za ka bayar ko ba da gaske ba ne?
Babu shi.
Eh? To wannan ƙungiyar da ka gabatar da kanka har da ID card a matsayin cewa ƙungiyar kake.
Babu shi.
Me gaskiya cewa daga ƙungiyar kake kuma ana ba da tallafi a ƙungiyar?
Eh, sun koran a cikinta.
Na?
An koran a cikinta.
An kore ka.
Na.
Yanzu me ake yi da kuɗin?
Na.
Kuɗin an je an sai da wayoyin, me ake da shi?
Ba abin da ake.
A ka san da wannan dan kullum me muka samu?
Ai ba na mai bayani.
Eh, yi mun bayani ne kai mutane bayani.
Ibrahim na ce Eh, ba na ba ne ba.
Dan kullun nawa?
Ya ban ne, ya zo ya ci abinci. Sai ce min zai ci abinci.
A ina?
Ya riƙe mai in je in dawo. Tuni ko fitowa ta in je na karɓo takalma.
To kai baka da tausayi ma, wayannan fa marayu ne da ya kamata a ce an taimake su, a ce su zaka cuta?
Na.
Baka dan jin hakan ba daidai ba ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Eh? Me kai ka ga cutar marayu?
Layi ne.
To daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata waɗanda aka damfara wayoyi da niyyar za a taimaka musu a matsayinsu na marayu.
Sun zo ne tare da mai unguwa. Da suka zo da mai unguwa ya karɓi lambar waya. Bayan sun tafi, shi kuma sai ya dawo ya ce ai shine wanda suka zo tare da mai unguwan nan, za mu je a ba da tallafin mu ka lambar waya da waya. Muka cire masa security, ya ce dole sai an ga alert din. Na cire masa security na bashi, to ban ƙara ganin shi ba.
To me kika fuskanta da shi kenan?
To dai gaskiya ɗan damfara ne.
An ba ku tallafin?
Ba a ba mu ba, kuma ka ya ce 20,000 za a bashi, mu kuma za mu ɗau 30,000.
Eh.
To
To kuma ita me dalilin karɓar wayar taki?
Haka ya ce dole sai mun je, dole sai ya je da wayar gurin oganin shi inda za a ga alert ɗin a cikin wayar.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Wannan matashi da kuke gani, wato mata ne fa suka kamo shi. Dan damfara ne, ya damfari mata marayu, wanda kuma suna ganin shi suka riƙe shi, aka kamo shi, aka kawo wa 'yan sanda da ke police station ɗin filin hoki a nan cikin garin Kano. Daga binciken farko, wannan da kuke gani ya ƙware wajen ya je wurin masu unguwanni ya gabatar da kansa akan cewa shi daga wata ƙungiya ya zo ta ba da tallafi ga marayu, wanda bayan masu unguwanni sun yarda da shi sai su tafi da shi gidajen mutane, wanda a can ne yake ɗaukar sunayen mutane da kuma lambobin waya, wanda in ya ɗau suna da lambobin waya da zuma cewa zai taimake su, akwai tallafi da za a ba su, wanda bayan an gabatar da shi kuma sai ya koma daga baya wato gidajen da ya ga 'yan mata na marayu, sai ya je ya damfare su, ya karɓi wayar, ya ce ai su cire fatar ɗin ko wato password a ciki ne, in an turo kuɗin zai dawo musu da ita. Shikenan, bayan mun kama shi, 'yan mata guda takwas sun zo, wanda kuma an samu wayoyi guda shida, wanda kuma da wata guda ɗaya, bakwai kenan, wanda bayan an kama shi da wayoyin, wato an kama waɗanda yake siyar wayoyin, wanda su ma suna hannu ana gudanar da bincike a kansu. Bayan waɗannan wayoyi an same shi da wannan da kuke gani SIM card ne, Da kuma gashi nan ATM har da ɗan mukullin hotel inda ya je wato yake zama bayan ya sai da kayan marayu. Duk wanda ya gane shi, musamman 'yan mata da ake zuwa da yake fakewa da gidajen marayu ya karɓo wayoyinsu, ga dai wayoyin nan gaba ɗaya ga su nan na marayu ne, ga su nan duka, wanda ga su nan masu wayoyin sun zo, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a riƙe shi da umarnin kotu, a ba su wayoyinsu yanzu tukunna a ci gaba da bincike. Ina godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
Da fatan waɗanda ke aikata munanan aiki irin wannan su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.